Inda arne yake yana ƙaunar ɗan uwansa. In kana neman wanda baya son ɗan uwansa, to ka same mu.
Gaskiya ne.
Tunkiya za ka siyo, makocinka ya dinga addu'a ta mutu. Dinki za ka yi, wani tsinan ya ce Allah sa kaya ta yaga. Ka sai mota a ce irin ta ce ta kashe Iliya. Sai amma kaga duk inda arne yake yana son arne dan uwansa. Yanzu da arne zai zo garin ku ya kafa kemis, duk inda ya samu shekara 10 ya yi kuɗi, sai ya ɗauko ɗan uwansa kafiri, shi ma ya zo ya samu kuɗi.
Gaskiya.
Yanzu shugaban ƙasa Jonathan Goodluck bai saki gwamnan Bayelsa ba? Abinda gwamnan Bayelsa ya sace ya kai Switzerland, bankin duniya. An yi estimate duk Najeriya mu miliyan 150 ne. Ga mutum ɗaya ya sace lalitar gwamnati jihar Bayelsa, ya shiga mata ya ado zai gudu, security suka kama shi, aka je aka garke shi a prison. Amma saboda tsabar arne yana son ɗan uwansa, da gwamnonin kudu da 'yan majalisar kudu da sanatocin kudu, duk wanda yake da hannu a kudu, sai da suka jajirce suka ce ko Goodluck ya sako gwamnan Bayelsa ko kuma ai bala'i. Suka maza suka ce idan bai saki gwamnan Bayelsa ba, za su fito tsirara su cika Bayelsa ba riga ba wando. Dole ya sako gwamnan Bayelsa. Mu ga Malam Hamza Al-Mustapha, duk rubabbun gwamnonin nan na arewa da rubabbun malaman nan mara ta kusan kashewa. Uban wa ya taba magana ya ce a sako Almustapha? Ka harari ubanka. Malam Hamza Al-Mustapha ba gashi a tsare ba shekara 14? To me yayi? Ba abin da yi. Alga ba duk wanda ya ce Almustapha yayi wani abu, ƙarya yake. Ni ba ma Allah ne ya faɗa, ni ne na faɗa. To ba kai kake tsoron, kai kake gudun mutuwa, nake biya mata mota. Nuhu Ribadu masu 43 yana aikowa a tafi da ni, ba a gani na, kuma ina nan. Sabani ne. A ba shi din banza. Sabani ne, baka gani kaɗai nake tafiya ba. Algaba ko ka taba gani na da wani? Aiken namiji, algaba ta malam, kar ya gayya ya tafi shi kaɗai, ko a kashe ka a jefa gawan ma a kwalbatu. Ban taba fita na ce zan dawo ba. Kai kake fita ka ce za ka dawo. Mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malami ya fi sarki, malami ya fi gwamna, malami ya fi shugaban ƙasa. Abin da ya cuci malaman ƙasarmu, garinmu, kwaɗayi. Ku ci marawani ku tafi gidan mai kuɗi. Har duk wanda ya gina masallaci za a yi mai gida aljanna. To ba ka son gaskiya. Yanzu mun fi buƙata abinci akan masallaci. Amma kafa ka je ka faɗa a wani gun, algafata malam, za a ce kai kafiri ne. Ni na faɗa. Wallahi tallahi billahi lazi, a yanzu musulman arewa ya fi buƙata abinci akan masallaci. Ka sai buhun dawa guda miliyan 1, ka sai buhun gero guda miliyan 1, kowane gida a babara ka ba su da dubu ɗari ɗari. In ba ya fi ka ƙara masallacin juma'a ba, a yi wa tsohon fenti. Allah ya tsine min duk mai tambaya ya shigo. Ai ka gina mai sallah. Ko sa kai Allahu akbar sai ka tana gitere, to an samu matsala a sallah. Akar maka ni ne na tada sallah haka, Allahu akbar, sai ka tana giteri, za ka yi sallar? A tsayen za ka ce assalamu alaikum, ka ci giteren ka yi kit, sannan ka ɗora sallar. Daga nan har Madina haka karatun yi. Ko ga malamai a gidan mai kuɗi da rawani cikin cikin auren ka yanzu da ita aljanna ana sayanta da kuɗi. Karuna mugun tayye ba a sayar mai ba. Ko ga malamai sun kima rawani, kowa da leda a jihu wajen addu'a uku saboda zuba waina. Su je su kane kane a tsakiya. Kul huwallahu kafa uku kan ai ɗaya, Fatiha da alama kan ka haɗi ya wuce alama shara biyar. Shi bai ba ku da an tashi ba ai addu'a ba, shi bai ba ku ba ku ba. To ashe kaga.